Madugun adawa a Najeriya Atiku Abubakar ya bayyana kisan mata da 'ya'yanta shida da aka yi a Ɗorayi Chiranchi Kwatas da ke birnin Kano a matsayin maras ma'ana kuma abin da bai kamata ya faru ba. A wata sanarwa, tsohon mataimakin shugaban ƙasar ya dasa ayar tambaya kan ingancin matakan tsaro da ake ɗauka a halin yanzu, yana nuna akwai gibi tsakanin umarnin gwamnati da aiwatarwa a ƙasar. Ya ce ya kaɗu matuƙa da wannan mummunan lamari, wanda tashin hankali ne ga 'yan ƙasa marasa laifi da ba za a amince da shi ba. Baya ga madugun adawan da sauran 'yan arewa da suka yi Allah wadai da wannan aika-aika, shugabanni ma suna nuna nasu ɓacin rai kan lamarin, kamar yadda gwamnatin Kano ta bayyana a wata sanarwa, inda ta yaba wa 'yan sanda da ƙoƙari wurin kama waɗanda ake zargi. Shi ma mataimakin shugaban Majalisar Dattawan Najeriya Sanata Barau Jibrin, ta bakin mai bashi shawara kan harkokin yatsa labarai Ismaila Mudansir, ya ce kama waɗanda ake zargi da hannu a kisan abin kwantar da hankali ne, tare da kira ga cikakken bincike da gaggawar shari'a. Sanatan ya jaddada cewa masu laifin dole su fuskanci fushin doka, ya nuna tashin hankali da firgici kan yadda aka yi ajalin yaran da uwarsu. Sanata Barau da Atiku sun jaddada buƙatar ƙara tsaro, kare rayuka da kawo ƙarshen tashin hankali a ƙasar. Yanzu dai abin jira a gani shine yadda za a yanke hukunci kan waɗanda ake zargi bayan gurfanar da su a gaban kuliya. DW Hausa, Umar Ibrahim.
DW Hausa, Hausa, Hausa.